أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Professor Dauda Ojobi, OON, wato Officer of the Order of Niger, SAN, wato Senior Advocate of Nigeria. Sannan kuma ina ɗaya daga pioneer lecturer na Ahmadu Bello University.
Allah.
An kafa Ahmadu Bello University 1962. Ni na fara koyarwa kuma a gurin July 1962. Yau na kawo shekara 87 kenan da haihuwa. Ina gani cikin taro nan duka ba za a samu irina guda 10 ba. Bayan haka, tun da aka ce lokaci kaɗan ne, ba yawa, to zan kawo muhimman abu guda ɗayan da na ga malamanmu ba su taba shi ba, kuma sannan kuma yana ci mu tuwo a kwarya ƙwarai da gaske. Kwanaki baya na ga daga cikin manyan shugabanninmu ya wani furuci wanda na ga har yanzu musulmi ba su ba da martani ba. Yana cewa wannan Boko Haram da muke tare da su yanzu da yake damu mu musulmi, yana cewa an kawo shi ne a mai da Najeriya Fulani gaba ɗaya, haka ne? Ko kuma an kawo shi ne a mai da Najeriya gaba ɗaya musulmi, haka ne? To sai na ga shiru. Bayan haka wata 3 sai na ga ba ce komi ba. Mu lauyoyi kuwa muna da wani akida. Idan mutum ya tsaya gabanka kuma cikin jama'a ya ce kai barawo ne, in ka yi shiru ya tabbata kai barawo ne. Idan musulmai suka yi shiru, wato Boko Haram musulmai kenan. To sai na rubuta, na ɗauko biro na, sai na wallafa wani littafi wanda na kawo hujjoji cewa Boko Haram ba musulmai ba ne, har guri 93. Na farko, mu yi aiki da hankalinmu tukuna. In Boko Haram musulmi ne, musulunci ya nuna mana cewa duk wanda ya zagi musulmi ɗan uwansa ya yi fasikanci, haka ne?
Haka ne.
To wanda ya kashe musulmi ko da guda ɗaya ne ya yi kafirci, haka ne?
Haka ne.
Amma Boko Haram kuma musulmi ne, kuma suna bin musulmai cikin masallaci suna kashewa. Musulmai kenan masu kashe musulmi. Boko Haram in su musulmi ne, ai ba za su kashe musulmi ba.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم، فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Na'am. Kun gani, ba zan bi diddigi kamar yadda Allah ya karanta ba. Idan na ce zan bi wannan kuma sai kashe mun a lokacin, tunda aka ce lokacin ba yawa. 'Yan uwana musulmi, akwai a cikin Kur'ani yadda aka ce, Kur'ani ya ce, ku fito, ku kewaye gari tare da sojojinku, ku kakkashe gari, ku ƙone mazaje, ku ƙone tsofaffi, amma ku dibi 'yan matansu. Akwai a cikin Kur'ani haka?
Babu.
Amma ga shi nan a cikin the book of Joshua, cikin Bible, chapter 10 verse 25.
Allah.
Akwai inda Kur'ani ya ce a je a kewaye gari, a halaka gari gaba ɗaya da dabbobi da mutane, not a single life is to be spared. Akwai a cikin Kur'ani haka?
Babu.
Amma ga shi nan an kewaye garin Jericho, an halaka Jericho gaba ɗaya, ko da dabbobi da mutane, not a single life is spared, a cikin the book of Joshua chapter 20 verse 21.
Akwai haka? Ba haka Boko Haram ka yi wa matan Chibok ba? Ba haka suka yi suka kakashe gari ba? To mu duba, akwai cikin Kur'ani inda aka ce a shigo cikin gari a yi fyaɗe mata da kanana da manya da tsofi, waɗansu suna mutuwa a dalilin fyaɗe? Akwai fyaɗe kuwa babban laifi ne a cikin Musulunci, haka ne ko? A Kur'ani ya yi mun da a yi fyaɗe? Amma ga shi nan cikin the Book of Joshua, Hari, Judges, the chapter 20 verse 48 zuwa 51. Akwai inda yake ce a cikin Kur'ani, idan ka aure budurwa, ka tafi da ita akan budurwa ce, sai ka je ranar buɗe kai bai budurwa ba ce, a kashe iyayen, a kashe matan, a kashe iyaye, a kashe family gaba ɗaya. Hukunci kina a Kur'ani?
Ba haka ba ne.
Umarnin Boko Haram haka nan ne. Akwai a cikin ili ili wannan za a samu wuri 93 Boko Haram suna bi. Akwai haka a cikin Kur'ani? To da yaya za mu ce Boko Haram musulmai ne? Da na wallafa wannan littafi, sai na ba da shi domin ban yi yin da yawa ba, saboda na yi ritaya tun 1995. Abin da nika yi shine da'awa cikin addinin Musulunci, musulunta da waɗanda ba musulmi ba. Ba ni da wato a dalilin wannan pension na kadai bai ya ishe ni, don haka na yi littafin kadan ne, ba su da yawa. Amma da na yi kadan, sai na tutula Kristoci da intanet, na tutulawa, sai aka hadu a kaina a Akwa Ibom. Manyan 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 fastoci suka hadu a kaina akan cewa sun suka kira ni cewa in zo, wasu sun taru suna so su musulunta. Ni na ga kaman gaskiya ne. Idan ni kuwa gari ya waye, sai yi ta tunani ina zan je in samu wasu su musulunta yau. Sai na ji aka ce an hadu ana neman ni, to ai da sauri zan tafi. Don haka 'yan uwana musulmi, da na tafi Akwa Ibom, a sai fastoci ne, manyan manyan fastoci ne suka hadu, sai suka daga wannan littafi, suka ce, "Kai ka wallafi wannan littafi?" Na ce, "Ƙwarai, ni ne." Za ka ce, "Kai ka ce Kristanci ba addini ba?" Kwarai, ni ne, Kristanci ba addini ba ne.
Allahu akbar.
Ba addini ba ne. Ban fada domin yan kawo hujja a Qur'ani, a Bible, ba Qur'ani ba. Don akidan ku kuwa kuka ce a akidan mu Musulunci adoration, adoration wato tauhidi, prayer, fasting, almsgiving and the pilgrimage. Yana na a cikin the Book of Revelation chapter 20, 11 nan. Sannan kuma nasu akidansu kuwa shi ma biyan ne. Na farko, Godhead of Jesus. Sai ka yarda Jesus Allah ne. Jama'a musulmi, an yarda Jesus Allah ne? Na biyu, sai ka yarda sonship of Jesus. Sai ka yarda cewa Jesus dan Allah ne. An yarda a Jesus dan Allah ne? Na uku, the saviorship of Jesus. Sai ka yarda Jesus shine mai ceto. Kun yarda Jesus shine mai ceto?
A'a.
Na huɗu, the blood atonement of Jesus. Jesus ya zai zub da jinin kansa don warkar da zunuban mutane. Haka ne?
A'a.
Kaga maganan addinin su gaba ɗaya ba maganan Allah fa.
Babu.
Jesus, Jesus, kowane ne Jesus, Jesus, ba maganan Allah. To na ƙarshe, the fellowship in the church, taruwan nan da ake yi a cikin church. Yan uwana musulmi, bari in karyata su ku gani. Ni ma kaina 1960 I was a bishop. Ni kaina I was ordained bishop 1960 after my PhD in Christian theology. Don haka bari in karyata su ku gani. Jesus ba Allah ba ne. Jesus da kanshi ya faɗa cikin the Book of Matthew chapter 4 verse 10, yana cewa, "The Lord our God is only one God, and him only shall we worship." Yana cewa Allah mu, mahaliccinmu, abin bautanmu guda ɗaya ne, shi kadai za mu bautawa, shi kadai za mu bautawa, including him. The only one shall we worship, shall we, including him. Kaga Jesus ya yi magana, ya kan ke kira mu abu biyu nan. Ya ce, "The Lord our God, the Lord our God." Lord and God, they are not the same thing, but referring to the same entity.
When you say Lord, that is adoration of monopology. Tauhidi rububiyya, ruhiyya. And when you say God, that's adoration of doxology, tauhidi rububiyya. Don haka Annabi Isa ya bambanta, kada ce the Lord daban, God daban. Don haka differently but referring to the same entity. Ana nufin mutum ɗaya ne, shine Allah, shine abin bauta mu, shine kuma a mahalicin mu. Annabi Isa bai zama abin bauta ba. Haka ne?
Haka ne.
To suna ji na. Sai na zo na biyu, cewa Annabi Isa dan Allah ne. Idan za su yi wani abu su dinga ce gata gata nan, sai mu ce mu je ta, don an san almara ne.
Haka ne.
An ce Jesus dan Allah ne. Gashi Jesus a cikin the book of Matthew chapter 12 verses 8 and 9 yana cewa, "Son of Man appear before you eating and drinking with other humanly ones, yet you call me Son of God." Dan mutum ya zo gaba gare ku yana ci yana sha da kuma biyan buƙata iri na mutuntaka, yana fisari, yana kashi, yana duwa nan, duk da haka kun ce ni dan Allah. Allah yana fisari? Allah yana kashi? Allah yana ci? Allah yana sha? Duk da haka kun ce ni dan Allah. Sai verse 9 ya ce, "If I am son of God, my creation will supersede those of the angels who are but servants of God." Da ni dan Allah ne, da halitta na zai fi na mala'iku da suke suma bayan Allah ne. To na uku da idan fada wani, ku je gaba ɗaya, duk wanda yake nan ya je ya gaya wa Christian wuta za shi. Duk wanda yake saurari a nan yanzu ya je ya gaya musu wuta za shi. Bai ni na fada ba, ina so kowa da yake a nan ya yi rubuta wannan quotation, ka sa shi ka like. Idan ka ga Christian ka gaya masa. Wato quotation shine 1 Corinthians chapter 15 verse 19. 1 Corinthians chapter 15 verse 19. Jesus da kanshi ya ce, "If in this life only you have hope in Christ, you shall be of all men most miserable in the hell fire." Idan ka ce ni na zan ceto a wannan rayuwar da muka ciki ba Allah ba, kana daga cikin abin warkantawa a cikin wutan jahannama. To wani Christian bai yarda haka ba? In ba ka ce Jesus zai ceto ba, ba ka zama Christian ba. Na gani ba ni Bible. Don Allah, jama'a musulmi, wato addinin musulunci shine addini. Duk wanda yake wani addini daban bai musulunci ba, Allah na ma ba zan baka guri ba, saboda za ka kashe mun guri ne. Ana ga wannan ya saya sai wanda ya zai addini daban bai musulunci ba, wuta za shi. Mu duba nan. Menene babban ibadan musulmi? Sallah ko? Menene babban ibadan Christian? Church ko? To ga namu. Kai mai ba da umarni, me ka gani nan? Sallah. Sallah ko? Anan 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 sallah. Me ya kawo sallah a cikin Bible? Ni na coci yake a cikin Bible? Ba ga sallah sallah har guri 56 a cikin Bible. Bible ya ce in the book of Psalm chapter 84 verse 4, ya ce, "Blessed are they that gather in the house of God praying, for they shall be the inmate of paradise," the people of Salah. Albarkan Allah yana tare da waɗanda za su taru cikin ɗakin Allah suna masu roƙon Allah nan. Su ne kadai za a gadar da su cikin aljanna. Don haka kada Yahuda ce shi ma ɗakin Allah, kada Christian shi ma ce shi ɗakin Allah. Sai Bible ya ce the people of Salah. Su wane ne people of Salah?
Muslims.
Musulmai. 80 87 verse 3 ya ce, "Glorious things have been prepared and waiting in the paradise for the people of Salah." An ƙawata aljanna da ababa masu kyau. Aljanna na jira mutanen Salah. Musulmi kadai da aljanna na musulmi ne, ba ce mutanen coci ko mutanen wani guri a guri ba. Don haka a dalilin da nike ce musu dukansu za su je wuta, don ni ma na kasance daga cikinsu a da 1960 ina daga cikinsu, amma gani cewa Za su je wuta ne, sai ni ma na tsame kaina daga wutan. Babana pastor ne, babana pastor ne, mama na ita ma deaconess ne, wato pastor ce, amma na musulunta da su gaba ɗaya da family. Yau coci, coci, coci 42 sun zama masallaci a dalilin wa'azina. Pastor wannan, pastor wannan, na samu 1774 sun zama musulmai. Amma wannan littafi, ina ga sanarwa yana ce wannan littafi dan da a samu a buga su a lalaba ko da kyauta ne a karanta, a da sani cewa Boko Haramu ba musulmi ba ne, ba su da alaka da musulunci. Amma na ga an masa mu wai kai Fulani ne ko? To don haka ni aqulu qawli haza fa astaghfirullah lana wa lakum.